خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لو يؤطى الناس بدعواهم لادعى رجال أموال قوم ودماءهم، لكن البينة على المدعي واليمين على من أنكر. صدق رسول الله. ‘Yan uwa musulmi, wasbiru wa hatasibu ila Allah azza wa jalla. Ku yi haƙuri, mu dangana al'amarin zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره. قد جعل الله لكل شيء قدرا.
إنما كان أمر المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله أن يقولوا سمعنا وأطعنا. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. بالله العظيم، بالله العظيم، بالله العظيم، ba ku hi mu son malam ba.
Allahu Akbar.
Billahi al'azim, ba ku hi mu son malam.
Allahu Akbar.
Mun taho a ƙarƙashin shugabanci na addini, kuma shi musulmi ƙa'idar sani, wa ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah ila rasul. Idan aka ce musulmi ba za su bi al'amarin jagorancin al'amarin al'ummarsu musulma akan ilimi ba, za su jawo abun da mallahu ta'ala alam bi sharrihi. Ku yi haƙuri, ku dangana abun zuwa ga Allah. Yanzu abun da ya sauƙi gare mu, wanda duk damuwarsa ta rinjayi haƙurinsa, to ba zai iya tsayawa malam addu'ar da ake buƙata ba. Baƙin ciki ba zai barin tsaya ka yi addu'a ba, ita ko ya so yanzu, ita ya buƙata yanzu. Fastaghfiru li akhikum, fastaghfiru li akhikum, hasabana Allahu azza wa jal. Allah shi zai isan muna. Allah shi zai isan muna. Allah shi zai isan muna. Muguwar rayuwa ba ta tara wa ga al'umma. Muguwar rayuwa ba ta tara wannan al'umma. Muguwar rayuwa ba ta tara wannan al'umma. Allah subhanahu wa ta'ala ka ji kan malam. Duk wani wanda ake tunanin wani abu ya sani bai iya saka malam kamar yadda Allah zai saka ma malam. Mu sani wallahi summa tallahi, ko sarkin garin nan, ko ɗan da malam ya haifa, ko matar da malam ke aure, ko an rama da ke ja malam karatu, wallahi bai iya kiran ya sulhun da malam ya yi garin ga.
Ba nan garin ɗaya ba, har ƙauye.
Auren da ya sulhunta a yankin ga, ‘yan uwan da ya sulhunta, ɗiyan da ya sulhunta da uwayensu, yannan yankin da sauran yankunanmu, wallahi ba mai iya kawowa. La khaira fi kathirin min najawahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas, wa man yaf'al dhalika ibtiga'a mardati llahi fasawfa nu'tihi ajran azima.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أجرا عظيما.
Wannan rayuwa in dai aka ce malaman addinin musulunci salihai managarta, saboda gaskiyarsu, saboda amanarsu, saboda haƙurinsu, saboda tawakkalinsu, saboda nasiharsu, za a yi musu wannan kisa, gwamma a kashe mu ya hidu gari.
Allahu Akbar.
In ƙasa ta ɓaci, malamin addini Shi ke daidaita mazinanta su bar zina, shi zai daidaita masu hoshi don su bar hoshi, shi zai daidaita masu rikici don su bar rikici. Sai ƙasa ta ɓaci ake aiko annabawa su yi gyara. In aka ce malami bai zai gyara ba, uban wa zai gyara?
Allahu Akbar. Babu.
In aka ce malamin addini bai zai yi gyara ba, uban wa zai gyara ƙasa? Ku yi haƙuri.
Allah ya isa. Allah ka isa muna. Ubangiji Allah ka isa muna ya Allah.
Mu bari mu bi ka'idar shugabanninmu na addini, mu bari mu bi ka'idar musulunci, mu bari mu bi ka'idar Qur'ani. Kowa ya saurara, Allah zai isa, Allah zai yi magani, kuma wannan zai zama sanadiyyar gyara in Allah ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Mustapha Dumfawa kenan kamin gabatar da sallah ya muna nasiha. Ɗan Izala an san shi da hankuri, ba ɗan zanga-zanga ba ne. Izala ba ta zanga-zanga, wanda duk ya je zanga-zanga don kan shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, kafin minti 7 su shiga, zan gayyato a shiga sahu, zan gayyato Sheikh daga Bungudu ya ƙara muna nasiha ko ta minti 2 kamin a yi sallah. A karmakallahu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
A yi sahu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Don daga nan sallah.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Nasiha ta yi nasiha. A matsayina na mataimakin shugaban ƙungiyar Izala ta jihar Zamfara, Alhaji Aliyu na Allah Zurmi, muna tare da shi dattijo sauran mazan jiya, wanda yake babu ko shakka muna mota ɗaya tare da shi, kuma zan yi jawabi a taƙaice a madadinsa kafin ya yi nashi. Babu ko shakka wannan al'amari ba shi da makawa, ba shi da makarkata, ba yadda za a yi. Mun san kullu nafsin za'iqatul maut, aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, da sauran ayoyi kasiran ma'lumat a cikin nassin gundarin Alqur'ani, ba ainihin sharhi ba. Yau ko na ce jiya a daidai mintota ko sekon-sekon da rayuwar malam ta ƙare za ta ƙare. Na haka malam ba baƙin ciki ya kamata mai masa ba, mai masa farin ciki. Kaddara ma malam yana da kurakurai dan ba ma'asumi ba ne, amma duk wanda suka ɗauki wannan alhaki zai tsaya a wajensu. Malam zai tashi a cikin shahidai ya ci ƙwallon wuɗa, in ma an gane, in ma an yi bincike, in ma ba a gane ba, Allah ya gane, ya sani, ya gani, ya tabbata. Malam zai ci ƙwallon waɗanda na yi masa yankan rago a ranar lahimi ni kun ka kashe. Don haka Allah ya isan mana, kuma ya isan mana, kuma ya isan mana, kuma ya isan mana. Da haka madadin ainihin shugabanci na ƙungiyar Izala, ba roƙo muke ba, muna ba da umarnin kada wanda ya kuskure ya ɗauki doka ga hannu.
Allahu Akbar.
Umarni muke bayarwa matsayinmu na jagorori wanda wajibi ne, dole ne, tilas ne ku yi mana biyayya ma.
Allahu
Akbar.
Allahu Akbar.
Kada wanda ya ɗauki doka da hannunsa ko dangara wani akan wannan, ba mu ce ku yi ba, ba mu ba ku umarni ba, ba mu yadda muku ba, ba mu yadda muku ba, ba mu lamunce muku ba. Za mu ɗauki matakin da ainihin shari'a ta musulunci a ƙarƙashin sunna Annabi Muhammad. Za mu ɗauki wannan da izinin Allah, ko ba mu yi ƙasa a gwiwa ba kan wannan. Kuma shugaba ya riga ma ya ɗauki mataki, ba abin da za mu zo mu haɗa muku ba ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Umarni daga Izala ta jihar Zamfara, duk wanda ya je ya zunguri wani ko ta da hitina don kansa, ba shugabanninmu su yi aikinsu. Wanda zai jagoranci sallar gawar Liman Abubakar Hassan Mada shine limamin masallacin Rabi'a, Malam Aleru, Malam Abdullahi Sani Salihu Aleru. Don haka kowa ya daidaita sahu, liman zai shiga gaba a ba malam sallah mu rake shi. Kuma in mun dawo akwai malamai jiha, kuma akwai nasiha. Za a dawo nan a taru nan kuma a ƙara albarkace mu da nasiha. Ga PRO na jiha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A daidaita sahu.
A daidaita sahu, sai a ɗan ja baya, shugabanni za su shiga nan, sai a ga gawar malam a nan domin a yi mashi sallah. To Allah a daidaita sahu, mu yi abun nan kamar yadda musulunci ya tanada.
A ja baya.
Allah kowa ya ja baya domin a hito da ainihin gawar malam a aza ta nan. Shugabanni za su jagoranci wannan sallah ƙarƙashin babban limamin wani ahalin sunna na wannan jiha, Imam Abdullahi Salihu Aliyu. Allah jama'a a bada kai a ja baya sosai yadda ya kamata. Na'am.
Ba Allah a ɗan ja baya.
A bari mu muna zuwa. Ka aika ciki. Ka aika ciki. Kada a yi ciki. Bari mu. Kowa ya koma. Kowa ya koma. Kowa ya ja.
Allah kowa ya hito a ja baya. Dan ja baya saboda akwai shugabanni.
Mala cuku ga stick ɗina can, don Allah ɗauko man shi. Tripod a ɗan ɗauko man. A sauka, a sauka ƙasa, a sauka ƙasa. A sauka ƙasa.
A shigo da su. Shi ya zama gaba. Batun matsalar gawa ku bar liman Aliyu, shi an shi zai faɗi yadda za a yi, ba kowa zai magana a ba liman ma.
A sauka. Ba ta ɗaukuwa, bari, ba ta ɗaukuwa, ba ta azuwa. Bai azuwa, bari kawai. Kai mi za ka yi? Ina za ka? Hakuri malam, ban kula da kai ba, haƙuri. Ubangiji Allah ya ji kanka malam. Ubangiji Allah ya ji kanka malam. Ya Allah ya ji kanka malam. Ubangiji Allah ya maka rahama malam. Ubangiji Allah ya ji kanka malam. Ya Allah ya ji kanka malam. Ubangiji Allah ya karɓi shahadarka. Allah ya isa. Allah ka isan muna ya Allah. Ya Allah ka isan muna ya Allah. Ya Allah ka isan muna ya Allah. Ubangiji Allah ya karɓi shahadar malam ya Allah. Ɗan gyara.
Kuma a yi kabbara a hankali ba a yi. A yi kabbara a hankali ba a yi Allahu Akbar. A yi a hankali a hankali kabbara. A yi kabbara a hankali a hankali. An gane ko? An gane ko? A daidaita. A daidaita. A daidaita. A daidaita, a daidaita.
A gane ko? Allahumma ghfir lahum warhamhum. Duk maza ne ko?
A gyara sahu don Allah jama'a.
A tashi.
Ba matsala, ba matsala.
Allahu akbar.